Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Wata babbar motar dakon mai ta sake faɗuwa a jihar Niger. Ƙasa da mako guda da wata motar da ta yi silar rasa rayuwar sama da mutane 40 a jihar. Ɗalibi ya hallaka abokin karatunsa a jihar Jos, a jami'ar jihar Jos. Fashewar wata tukunyar gas ta yi sanadiyyar ƙone shaguna da dama a jihar Legas. Hukumar Hisba a Kano ta kama mutane 25 bisa zargin shirya bikin auren jinsi a jihar. Sojoji sun hallaka 'yan bindiga sama da 80 a jihar Kebbi. Masu sauraro, assalamu alaikum. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama domin jin cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Amina Abdulrahman Hassan. Wata motar tankar mai ta sake faɗuwa a titin Lambata Lapai da ke jihar Niger yayin da ya yi sanadiyyar tsorata al'ummar yankin. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa tankar man ta tashi daga jihar Legas zuwa Kano yayin da ta faɗi a yau Lahadi a ƙauyen Taka Lafiya da ke ƙaramar hukumar Lapai a jihar Niger. Wani daga cikin 'yan unguwar, Malam Mahmud Abubakar, ya sanarwa da wakilinsu a waya cewa haɗarin ya faru a tsakanin kilomita 2 daga garin Lapai. Ana zargin faɗuwar motar na da nasaba da lalacewar titin wanda ba a jima da gyarawa ba. Kazalika, wani daga cikin waɗanda suka shaida faruwar lamarin mai suna Muhammad Hassan Sammaji ya bayyana cewa shigowar hukumar kashe gobara ta Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da jami'an tsaron Najeriya da hukumar fararen hula sun taimaka wajen shawo kan lamarin. Ya ƙara da cewa an kwashe man da ya zuba cikin duro don gudun gurɓata muhallin al'ummar yankin. Dr. Ibrahim Abdu Hussaini, daraktan yaɗa labarai da ayyuka na musamman a hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar, ya ce babu wata alama da ta nuna faruwar lamarin. Sai dai ya ce tankar bata fashe ba kuma masu kwashe gobarar da ke Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida ba sa gurin lokacin da lamarin ya afku. Ya ƙara da cewa an shirya tawagar jami'an tsaro don aikewa da su wurin da lamarin ya faru tare da tabbatar da tsaro da bayar da kariya ga al'umma. A yammacin yau Lahadi, wata tukunyar gas da ta fashe ta yi sanadiyyar lalata shaguna da dama tare da jikkata mutane guda a jihar Legas. A cewar wani da lamarin ya faru a gabansa, ya ce fashewar ta faru da ƙarfe 2 na rana a wani ƙaramin shago da ke kasuwar Orisunbare. Sakamakon fashewar ta yi sanadiyyar lalata shaguna da dama, ko da cewar an kai ɗaukin gaggawa wajen da lamarin ya faru tare da bayar da agaji ga wani mutum guda da ya jikkata sanadiyyar fashewar. Ƙarar fashewar ta ruɗe mutane da dama wanda ya sa suka gudu suka bar cikin kasuwar. Wasu na zargin sakaci wajen amfani da tukunyar gas ɗin ne ya haifar da fashewar. Hukumar kashe gobara a jihar Legas ta tabbatar da faruwar lamarin, ta ce wajen da lamarin ya faru akwai tukunyar gas da dama, sai dai sun kai ɗaukin gaggawa tare da bayar da agaji da kuma tabbatar da cewa lamarin bai haifar da mummunan hatsari ba. Ƙungiyar ma'aikatan shari'ar Najeriya reshen jihar Kaduna sun tafi yajin aikin sai baba ta gani da zai fara a gobe Litinin 27 ga watan Oktoba shekarar 2025 saboda gwamnatin jihar ta gaza biya musu buƙatunsu da suka jima suna nema. A wata sanarwa da aka fitar bayan taron gaggawa da suka yi, ƙungiyar ta ce ba ta da wani zaɓi da ya wuce su tafi yajin aikin sai baba ta gani. Daga cikin abin da ƙungiyar ke buƙata a samar musu da 'yancin gashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sun buƙaci a ƙara musu albashi tare da biyan su albashin da aka riƙe musu na watan Afrilu da Mayun shekarar 2021.
Da ragowar haƙƙoƙinsu na shekara 9 da ya kai kaso 20 daga shekarar 2016 zuwa yanzu, tallafin tafiye-tafiye da kuma alawus ɗin kayan sawar aikin ma'aikatan. Ƙungiyar ta ƙarƙare da cewa za su fara yajin aikin cikin ƙanƙanin lokaci a gobe Litinin, kuma duka ma'aikatan za su tsayar da aiki cak. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren reshen jihar Kaduna Nasir Harun ya kuma umarci duka kotuna da ofisoshinsu a faɗin jihar da su tabbatar da sun bi umarnin ƙungiyar. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta na Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook har ma da X. Za kuma ku iya bibiyar mu akan lambobinmu. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10, haban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki vegetable oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To, barkanmu da dawowa. A nan kuma wani ɗalibi a jami'ar Jos da ke jihar Plateau ya kashe wani abokin karatunsa tare da binne shi cikin wani ƙaramin rami. Wanda aka kashe mai suna Peter Mafuya, ɗalibin aji uku a ɓangaren kuɗi da adani da Nampom Timnam, ɗalibin da ke aji biyu a ɓangaren noma wanda ya kashe shi. Wata majiya ta ce ɗaliban biyu abokai ne da suke tare a koda yaushe. Lamarin ya faru a ranar Juma'a bayan sun fita wasan ƙwallo tare da ɗalibin, suka dawo gida tare, jim kaɗan kuma suka ƙara fita zuwa ɗakin waƙa kafin su dawo gida. A yayin komawar tasu daga ɗakin waƙar, Nampo ya je ya ɗauko wata ƙaramar wuƙa wadda ya caka abokin nasa, yayin da ragowar 'yan ɗakin suka fara ƙara tare da tambayar shi dalilin kisa, amma bai ce komai ba. Abokan da ke ɗakin sun fita da gudu domin neman agaji, a lokacin da suka dawo ya riga da ya binne gawar tasa a wani rami da ke kusa da gidan. 'Yan sanda sun gayyaci abokan nasa domin amsa tambayoyi tare da gudanar da bincike akan kisan. Wata majiya wadda ta buƙaci a sakaya sunanta ta bayyana cewa kisan na da alaƙa da wani wasa da za a yi a jami'ar ƙungiyar jami'ar nan da kwanaki 10 a shekarar 2025. Sakamakon hakan mutane suka fara kira da a ɗauke wasan daga cikin jami'ar zuwa wani waje daban. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun jami'ar, ta ce za ta bincika domin tabbatar da faruwar lamarin. Shi ma shugaban ɗalibai a jami'ar John Pwajok ya ce a halin yanzu ƙorafin na gaban 'yan sanda da suke gudanar da bincike a kai. Sai dai zuwa yanzu 'yan sandan a jihar ba su ce komai ba dangane da lamarin. Hukumar Hisba a Kano ta kama mutane 25 da zargin shirya auren jinsi a jihar. Mataimakin kwamandan hukumar ya tabbatar da haka a yau Lahadi. Abubakar Murtala Ibrahim na da ƙarashin labarin.
Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wasu maza da ake zargi suna shirya yin auren jinsi a jihar. Mataimakin kwamandan hukumar Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce an kama maza 18 da ake zargi 'yan daudu ne, kuma a ciki har da angon mai suna Abubakar Idris. Sannan akwai mata bakwai da suka halarci wajen da sunan biki. Mazauna unguwar Hotoro a Kano ne suka yi ƙorafi bayan zargin 'yan daudun da yin auren wanda kuma suka shirya biki a kai. A cewar su, suna kan gudanar da bincike kuma da zarar sun kammala za su gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. Ya ce mutanen sun kama wurin taro ne da yin wato tare da ƙawata shi da sunan yin bikin na auren jinsi wanda suka je daga unguwanni daban-daban na cikin Kano.
Daga ƙarshe ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan tarbiyyar 'ya'yansu domin ganin an kaucewa aikata ɓarna a jihar Kano.
To, an gaida Abubakar. A nan kuma jami'an soji a jihar Kebbi sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 80 da suke ƙoƙarin ƙetarawa jihar daga Zamfara. Mai baiwa gwamnan shawara na musamman akan sadarwa da dabaru, Abdullahi Idris Zuru ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi. Ya ce wannan wata babbar nasara ce da sojin suka samu. Ya ce an kashe 'yan bindigan ne a ƙaramar hukumar Ngaski bayan kayan aiki da gwamnan ya baiwa jami'an domin tsare iyakoki tsakanin jihar da jihohin Sokoto, Niger da Zamfara. Haka kuma gwamnan ya kuma sake buƙatar ƙarin jami'an soji domin sake ƙarfafa tsaro a iyakokin jihar. Dangane da 'yan bindigan da aka kashe, ya ce sojin sun samu bayanan sirri kan yadda 'yan bindiga suka je ƙauyen Makodi, kuma a nan ne aka samu damar kashe su a tsakanin ranakun Juma'a da Asabar. Haka kuma an kuɓutar da mutane biyu da aka yi garkuwa da su, sannan an ƙwato babura masu yawa daga wajen 'yan bindiga. Tun a baya gwamnan jihar Kebbi ya haɗa kai da jami'an tsaro, musamman soji, don ganin an kawar da matsalar tsaro a jihar, har ma ya tabbatar musu da kayan aiki da motoci domin ƙarfafa musu gwiwa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu tashi lafiya.